Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda Anti Na'ima ta ce Usman ko baya ƙaunar Allah ya kamata ya sa hannu a cikin maganar nan ya kuɓutar da ɗan uwansa, ko ba zai bashi kyauta ba ya ranta masa. Ranar naka ai sai naka. Usman ya zama tabbatacce mara mutunci. Hajiya ta jinjina kai. Ni fa lamarin Usman tsoro yake bani. Anti Na'ima ta ja tsaki. Ya ci gaba, duniya ce, ita kuwa ta fi bagaruwa. Waɗanda suka ɗauke ta sannu maya suka ƙare, bare an bi ta da gudu. Tashi Hajiya, dare na yi muje. A cikin kuma littafin nan ne na A Duniya Ne wanda Hafsat A. Ladan ta wallafa, AA Ladan Publishers suka aiko mana da littafin, yanzu kuma shirin zai ɗora. Suka fito suka hau a daidaita sahu, ta ce da Bashir ɗanta ya koma gida. Hajiya Atina da ke zaune bisa kafet ɗin da ke falanta, ta dubi ɗiyarta Sara cikin tsananin fara'a tana cewa, "Kin ji komai dai ko? Tabbacin ba mu yi asarar kuɗinmu ba, aiki yana tafiya yadda ake so." Sara ta sheƙe da dariya, "Wallahi sai hajiyanmu. Kowa ya ja da ke zai sha wahala, ni abin fa mamaki yake bani. Wallahi wai Kabir ne ya koma rayuwa a haka har ana kulle shi akan kuɗi. Wallahi idan kika gan shi duk ya firgice kamar bai taɓa riƙe ko ƙwandala ba." Hajiya Atina ta buga murmushi. Ai alƙawari na ɗaukar wa rayuwarsu tun uwarsu tana raye ba za su taɓa farin ciki ba. Ko da dai ta mutu, ai ƙiyayya ba zan daina ba. Balle wannan kinbabbiyar matar da ya maishe ta kamar ita ta kawo shi duniya, kulawar duniya ita yake bawa. Arzikinsa nata ne. Sai wani fangima da rawar jiki take yana wahalta mata an je hajji an je umara. Ai duk ido na zuba musu, su gama haukan ya gama burgar da wandaƙar tunda dai ya riga ya shigo hannu. Ai ya gama yawo. In gaya miki Sara, Kabir da kuɗi sai dai ya gani ana nema, amma zuciyarsa ba za ta taɓa yunƙurin neman kuɗi ba. Ko da kuwa ya nema. To sunansu lalatattu, akan haka aikin yake, kuma a haka zai ci gaba da tafiya sai ya zamana ko matsugunni ya gagare shi. Sara ta sake sheƙewa da dariya. Wallahi kin burge ni Hajiya. Ba dan kin yi wannan dabarar ba, da tuni muna nan muna kwasar takaici. Komai sai dai a yi a gutsuro mana. Yanzu ba sai dai fa a kalla a gurinmu. Hajiya Atine ta ce, ke dai bari Sara, ko da ban haifi namiji ba, a yanzu ai kuna huce min takaici. Tunda Allah ya baki farin jinin samari sun tsaya miki, ko ba komai mun fara sauyawa. Suka sake sheƙewa da dariya cikin farin ciki. Gidan Kabir suka fara isa bayan sun fita. An kulle ko da yake ko da yaushe a kulle yake. Suka shiga bugawa zuwa jimawa Murja har ta fara bacci ta taso ta buɗe tana tambayar su wane ne, amma ganin su Hajiya sai a take ta fahimta. Ko shiga ba su yi ba, kallon al'ajabi suke binta da shi, ganin alamun ma ita daga bacci ta tashi. Anti Na'ima ta ce, Murja kamar bacci na ga kina yi. Murja ta murza ido, i wallahi ban daɗe da kwanciya ba. Anti Na'ima ta shiga mamaki yayin da Hajiya ta rasa abin cewa. Kina sane mijinki na kulle a station, amma kina nan hankalinki kwance har da bacci, babu wanda kika nema a cikinmu, kuma ke ma baki da niyyar bin sahun mijinki. Wato duk abin da zai same shi baki da wata asara. Anya Murja, wace irin rayuwa kika ɗaukar wa kanki? Ran Murja ɓace take kallonta ta ce, to anti, ina mace mai zai kai ni wurin 'yan sanda saboda Allah, kuma taƙamaimai ma ban san ina ba ne. Sannan idan ma na je ɗin me zan yi? Zan fito da shi ne ko kuwa ina da abin da ake bin sa ne balle na je na biya? Addu'a ce ina yi daga nan gida, Allah ya maganta. Idon Anti Na'ima ya yi mutsi-mutsi, ranta ya yi matuƙar ɓaci. Dama tana da zafi idan aka taɓo ta, muryarta da zafi sosai take duban Murja. Ta ce, lalle sai yau na daɗa tabbatarwa Murja baki da mutunci, ke ba ɗiyar halak ba ce, ba kuma wadda ta gaji arziki ba ce. Kin yi asara kuma wallahi kin kasance babbar butulu.
Sai hawaye suka zubo wa Anti Na'ima, amma babu komai, rayuwa ce, za ki ga sakamakon ki tabbatacciya, mara kunya mara tsoron Allah. Ki zamanki don zuwan naki ma aikin banza ne, kamar yadda addu'ar taki ma ba ta da amfani. Don haka ba a buƙata, Kabir kuma zai fito da yardar Allah. Ta juya a fusace ta fice. Hajiya ta kalle ta, ido tab da ƙwalla ta ce, ki kiyayi rayuwa Murja. Sannan ita ma da sauri ta bi bayan Anti Na'ima, wadda har ta riga ta yi nisa. Ita kuwa Murja ta ja tsaki tana bin su da muguwar harara tana cewa duk abin da za ku ce ku ce, amma ba zan lalace a gurin Kabir ba. Wallahi a gida ban huta ba, sannan a ce waje ma in fita ina hayagaga sai ka ce wata karya. Ta kulle ƙofarta ta juya ta ci gaba da sababi. Ba zan iya ba. Tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa kan jibga, na kusa kawo ƙarshensa. Ta koma ɗaki ta yi kwanciyarta hankali kwance. Daga nan kai tsaye gidan Usman suka nufa. Kusan a tare suka isa da Manir don yana isa a babur ɗinsa mai adaidaita sahu ya ajiye su. A gurguje suka gaisa, Anti Na'ima na masa godiya da wannan ɗawainiya. Ya ce, haba anti, wannan ai yi wa kai ne, wanda ya san halacci kenan, ta ba shi amsa. Wanda baya manta alkhairi irin ku a wannan zamani ai kaɗan ne. Anti Na'ima ce ta shiga bugun gate ɗin da ƙarfi don ta ce ba za a buga mai waya ba. Mai gadi ya taso daga ɗakin baccinsa a tsorace don a lokacin har 10 ta wuce. Ya leƙo ta kafar makulli yana tambayar wane ne. Ganin su Hajiya ya sa ya buɗe da sauri. Wanda bugun ƙofar ne ya taso da Usman da matarsa Muhibbat, ya sauko cikin mamaki jin mai gadi na cewa su shigo. Anti Na'ima ta ce a'a ba shigowa za mu yi ba, yi wa mai gidan magana maza ya fito. Daidai lokacin Usman ya ƙaraso yana ganin su ya ce lafiya dai anti Hajiya, me ke faruwa? Rauni duka ya dawo bisa fuskokinsu, amma Anti Na'ima fuskarta a kime take babu fara'a ta ce maza fito da mota mu je, babu lafiya kuma babu lokacin tattaunawa. Ya sake shiga ruɗu, anti an yi mutuwa ne? Babu wanda ya mutu Usman, Kabir aka kulle tun safe, abokin kasuwancinsa za su miƙa sa kotu kuma sun ƙi ba da belinsa. Daga yau Juma'a akwai kaga Asabar da Lahadi kafin zuwa Litinin a je kotun. Babu yadda za a yi mu sanya ido yayi ta kwana a nan, za mu je mu san yadda za a yi mu fito da shi, mu dawo gida mu nemo mafita kafin zuwan Litinin ɗin. Take fuskar Usman ta sauya, dan dai fa babu abin da ya tsana irin a dinga ɗora masa nauyi da bai rataya a wuyansa ba. Dan ma dai yana ɗan shakkar Anti Na'ima. Ya dube ta rai ɓaci. To ni yanzu meye nawa a ciki? Ta hargitso masa. Ban sani ba. Idan kai baka ga naka a ciki ba, mu mun gani. Wannan Munir ne maƙocinsa da ba su haɗa komai ba ta fannin jini, amma yayi ruwa yayi tsaki. Balle kai da kuke uwa ɗaya, uba ɗaya. Babu abin da muke buƙata illa ka zo mu je a fito da shi, don sha'anin sai da maza a ciki. Dole ya juya ransa ɓace ya hau samansa ya ɗauko makullin mota. Ya sauko ya fito da ita ya ɗebe su suka wuce. Da gani ma ka san dole aka yi masa. Anti Na'ima kuwa a motar ma sai masifa take kafin kuka ya goce mata tana cewa Ubangiji ka san halin da bawanka yake ciki, ka yanke wa Kabir wahala. Ko da suka iso wurin 'yan sanda wani sabon rikici aka tafka don Alhaji Muktar na nan ya ce shi ba zai bayar da beli ba don zai iya guduwa a neme shi a rasa. Da ƙyar aka shawo kansa na za su bayar da shi amma sai an sanya hannu. Duk wanda ya amshi belinsa idan ya gudu shi za a kama. Usman da yake shaƙiƙinsa ya zuƙe don bai ga dalilin da zai ɗora wa kansa jidali ba. Hajiya ta ce ita ta karɓa, Anti Na'ima ta ce ita ce za ta masa, idan an samu kuskure ita a zo a kama ta. Manir ne ya ce duk haka ba za ta yiwu ba, shi ne zai karɓa a matsayin shi na namiji. Aka yi komai a rubuce.
Sannan fa aka fito da Kabir ɗin. Ai kuwa suka ci gaba da kallonsa cikin tausayi. Duk ya fige lokaci guda, idonsa sun zuzzurma. A mota Anty Na'ima kuka take, ta dafa shi tana cewa, "Ka yi haƙuri Kabir, ka ji? Wannan na daga cikin matakan ɗaukaka, in Allah ya yarda wannan zai zame maka kafara, kuma Ubangiji zai kawo maka tallafinsa." Ya yi murmushin ƙarfin hali da cewa, "Babu komai anti, duk abin da ya samu bawa da sanin Allah, shi za mu ci gaba da miƙawa kukanmu." Hajiya ta ce, "Wannan magana haka take." A hanya suka siya masa nama da lemu saboda yunwar da suka lura yana ciki. Ko da suka tsaya Munir ne ya fita da sauri ya siyo masa ya dawo. Usman na jin su uffam bai tofa ba. Tun bayan da ya ce dai Allah ya kyauta. Anty Na'ima ta ce, "Amin, idan da gaske kake." Bai ce komai ba har suka kawo Munir da Kabir suka sauka. Sannan ya tafi kai su Hajiya gida. To a hanyar ce Anty Na'ima ta sassauta murya tana ma Usman nasiha akan irin wannan rayuwar da ya ɗaukar wa kansa. Hajiya na taya ta. Bayan sun sauke Hajiya ya kai Anty Na'ima ita ma gidanta, duk abin da take masa bai tofa ba. Sai da za su rabu ta ce, "Ka yi wa girman Allah gobe ka zo mu zauna a gidan Kabir, mu tattauna yadda za mu ɓullo wa al'amarin nan. Don na lura mutumin nan da gaske yake so yake ya ci mutuncin shi ya tozarta shi." Usman ya ce, "To Allah ya kai mu." Sai ranta ya sanyi ga zatanta ko Usman ya ji nasihar ne ya fara sauyawa. Suka yi sallama ya dawo nasa gidan yana zancen zuci, kallon su yake a matsayin wawaye kawai, don babu yadda za a yi bai ci nanin ba nanin ta ci shi. So ake a cusa shi ya biya kuɗin shi kuma ya shiga ciki, tunda bai ga a gidan da zai samo kuɗi ya biya shi ba. A daren wannan rana bai iya bacci ba saboda rikici da tashin hankali da zuciyarsa take ciki. Ƙwarai tijara Alhaji Muktar ta firgita shi, da gaske yake ya ci mutuncinsa akan kuɗin nan, shi kuwa ya hanga ya hango ta kowace fuska ba shi da ko rabin kuɗin da zai iya biyansa. Ya juya ya kalli Murja da tun da ya shigo ya tarar da ita baccinta take yi hankali kwance. Ya sha mamaki matuƙa ganin ko in kula da ta nuna da halin da yake ciki. Da yake su Anty Na'ima ba su sanar da shi abin da suka zo Murja ta yi ba. Ya kai gwauro ya kai mari shi kaɗai a ɗakin har ƙarfe 2n dare, bai sanya ransa Usman zai iya ranta masa ko rabin rabin kuɗin nan ba. Shi ya sa ma ko da su Hajiya da Anty Na'ima ke maganar bai sanya musu baki ba. Domin ya yi alƙawarin ko zai yi yawo tsirara ba zai sake cewa Usman ya taimake shi ba. To mutumin da bai iya ɗaukar nauyin biyan kuɗin makaranta ba shine zai iya biyan maƙudan kuɗaɗe irin wannan? Da ya ga babu mafita sai ya koma ya zauna bakin gado ya ɗan doki ƙafar Murja yana ambaton sunanta. A hankali ta buɗe ido tana kallonsa cikin mayen bacci ta ce, "Lafiya?" Ransa ya ɓaci da abin da ta ce, "Babu tambayar ma yaushe ka shigo, yaya aka ka dawo?" Ya haɗiye wani abu mai ɗaci ya ce, "Lafiya, ai babu maganar ta a wannan yanayin. Tashi ki wanko fuskar ki ki zo mu yi magana." Ta ɗan ɓata fuska, shiru kwance kamar ma ba za ta tashi ba. Ya ce, "Shin ca ne ki tashi?" Ta miƙe tana ƙorafi. "Banda ana son a jaza min ciwon kai ko ma menene ba sai a bari da safe a yi shi ba, tunda dai ka dawo ai magana ta ƙare." Bai tofa mata ba illa kallo da ya bi ta da shi. Minti 3 ta dawo ta zauna gefen gadon tana kallon sa kai tsaye. Ta ce, "Gani, me yake faruwa?" Ya sanya mata ido tsawon lokaci har ya fara gundurarta ta ce, "Idan kallo ne, me ya hana ka bar ni in ci gaba da bacci na sai kuma ka kwana kana aikin kallon nawa?" Ya ja numfashi mai fitar da wani zazzafan huci ya kira sunanta. "Murja, Murja." Bata amsa ba illa kallonsa da take har sai da ya sake ambaton Murja. Cikin ƙosawa ta ce, "Na'am Kabir." Ya ci gaba, "Ke matata ce mafi kusanci a gare ni, wadda a halin yanzu bayan Hajiya da Anty Na'ima babu kamar ki. A zatona kowace mace mai ƙaunar mijinta tana farin ciki da farin cikinsa, tana baƙin ciki da damuwarsa. Wata ma har ki ga ta fi shiga damuwar. Takan bi duk hanyar da za ta bi don ganin ta kawar masa da baƙin cikinsa, ko da ba don komai ba, ko don ta samu lahirarta. A duniya ma don ta ci ribar kuma rayuwa. Murja, kin sani ni Kabir mai son ki ne tun da Ubangiji ya haɗa mu.
Nike son faranta miki da yunƙurin kaucewa abin da zai zamto damuwa a tare da ke. A lokacin da ƙaddara ta same ni, na yi zaton ke ce mutum ta farko da za ki fi kowa damuwa da taya ni alhinin ko ba komai. Ki ba da himma wajen kwantar min da hankali da kuma taya ni gaya wa Allah halin da muke ciki, amma abin takaici ke ce mutum ta farko da muka fara samun saɓani. Na zama wani gagarumin maƙiyi a gurinki, kika daina kallo na a matsayin mijinki balle na ci albarkar aure ki girmama ni. Ki girmama ni domin sa. Saboda yanzu bani da abin da zan ci gaba da ɗaukar ɗawainiyar rayuwarki a kullum ƙoƙarinki ki ƙara min damuwa. Da abin da zan yi a raine yake, baki kunyar duban idona ki gaya min duk maganar da ta zo bakinki. A tunanina ko don darajar yaranmu kya saurara min. Murja, ina lura da ke tun da na shiga wannan halin baki taɓa zaunawa kin ware minti 10 kin yi min addu'a akan neman sauƙi ba. Na daɗe ina auna al'amarinki da tunanin matsayin da nake da shi a zuciyarki. Zuciyata ta fara rawa a kanki. Don a yadda na san so na gaskiya baya gushewa har abada yayin lalura ko wata ƙaddara. Masoyi baya gudun masoyinsa. Yanzu Murja, a zo a tafi da mijinki a kulle shi a police station, amma ko a jikinki yini guda baki tuntuɓi halin da nake ciki ba. Na dawo na tarar da ke kina bacci hankali kwance kuma babu tambayar komai. Anya ko rayuwa ta ce a yi haka Murja? Anya kin ɗauki hanya mai ɓullewa? Anya irin wannan rayuwar ta ɗaukar rayuwa da zafi za ta haifar miki da alkhairi kuwa? Sai ya girgiza kai. To wannan ba rayuwa ba ce ba Murja, wadda ta kamaci ɗan musulmi wanda ya yi imani da Allah da manzansa da kuma ranar lahira. Ina baki shawara ki kori shaiɗan daga zuciyarki, kar ya kai ki ya baro. Duk abin da haƙuri bai ba da shi ba, rashin sama ba zai bayar da shi ba. Ki zama mace ta gari, sanyin idaniya a wurin mijinta, wadda za su kashe su binne cikin rufin asiri ba tare da wani ya ji ba. Murja, kada girmanki da shekarunki su tashi, don Allah ki canza hali. Wannan halin da Ubangiji ya jarabce mu, ki tarbe shi da hannu biyu. Mu zama masu biyayya da godiya da ya ban mu da rai da lafiya. Akwai da yawa wanda suke cikin halin ciwo babu kuɗi, kuma sai su yi yaya. Ba fa kuɗi ne kaɗai jin daɗin rayuwa ba. Murja, idan Ubangiji ya baka lafiya ya maka babbar baiwa, don akwai wanda Allah ya yi wa arzikin, amma yake kwance babu lafiya. Wannan arzikin bai isa ya samo masa lafiya ba. Kada mu yi butulci ga Ubangiji. Lokacin da ya azurta mu ba shawara ya yi da mu ba, don haka a yanzu ma don ya karɓi abinsa bai cancanta mu yi butulci ba. Ana so ne a jarraba imaninmu, kuma ba hakan na nufin za mu ci gaba da rayuwa a haka ba ne. Domin na tabbata komai ya farko zai yi ƙarshe, don babu abin da yake tabbata face ikon Allah. Wannan dukkan tsanani akwai sauƙi a cikinsa. Ya sauke numfashi idonsa a kan Murja da ta yi ƙuri tana kallonsa har ya sauke. Ita ma ɗin dogon numfashin ta ja sannan ta ce, duk na ji bayananka wanda suke nuni da cewa ni ce nake ƙara jefa ka cikin halin da ka shiga ko kuma nike da ikon fitar da kai. Baki buɗe yake kallonta ya ce, kamar yaya Murja? Ta taɓe baki. Gashi kuwa kana son ka ce ba na yi maka addu'a? Ina ƙwazabar ka a duk kalamanka babu yabona ko ɗaya a cikinsu, sai kushewa da zagi a fakaice. Baka lalubo irin zaman haƙurin da nake yi ba ko? Cikin rashi da babu da masifar ƙunci da kowa ya kalle ni ya san ina cikin azaba. Kai ka san cewa ni Murja ba haka ka auro ni ba, amma gashi nan talauci na nema ya jirkita min kamanni. Sannan kuma duk bayan wannan jidalin ka ce wai bana maka addu'a. So kake dai kawai in lalace a gurinka. In wuni aikin gidanka da ɗawainiyar 'ya'yanka da ta abin da za mu ci. Sannan da daddare lokacin da zan huta jini na ya sauko sai in tashi in ta addu'a don ka fita daga halin da kake ciki. Ya ɗaga mata hannu cikin al'ajabi. Murja, tsakaninki da girman Allah na taɓa cewa ki fita ki nema mana abin da za mu ci, ko kuwa na taɓa hana ki abin da za ki ci da ke da 'ya'yanki? Ta sake turo baki. Har wani abin kirki kake bayarwa da zai ishe mu mu ci rai uku? Idan bana ƙarawa a aljihuna ta yaya za